Duniya. Barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zaƙulo muhimman batutuwa, ya muhimman mutane su yi muhimman bayanai akan maudu'an da muke tattaunawa. Haka zalika shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakin muddin babu cin mutunci ko cin zarafi ko ɓata sunan wani da gangan. Muna feɗe gaskiya kuma komi ɗacinta ba tare da la'akari da magana ta yi ma daɗi ba ko ta ɓata mare. In dai gaskiya ce za mu faɗi. Haka zalika a cikin wannan shiri muna fayyace ma mutane abin da ya shige musu duhu, musamman akan abin da ya shafi lamarin dambe. A koda yaushe kuna ganin wannan shirin a wannan tasha ta mu ta Shamsu Shagon Hassan Niga TV da kuma Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa. Haka zalika ana iya a kallon maimaici wani lokaci a Jaruman Dambe da kuma 'Yan Mazan Jiya TV, Malam Shamsu. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya masu tallafawa ganin wannan shirin ya zo gare ku ko da yaushe, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau da kuma wato Alhaji Yahaya Baban Yara na nan Sokoto da yayanmu Alhaji Hali Kwastom, haka zalika da Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada. Godiya ta musamman ga mutanen Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Neja, Nasarawa, Bauchi, Gombe, Filato. Wato akwai Taraba, Shamsu. Mun daɗe ban ba sun ce ba su jin muna cewa Taraba. Ina da mai gida Alhaji Hamza Jalingo, ina da mai gida Alhaji Murtala Jalingo.
Wannan gaskiya ne.
Eh, Alhaji Murtala Jalingo, duk ga sunan. To
Yana da wani wannan oke aka wannan Jigawa ne, Adam Cikin Dalla, oke Jigawa ne.
To Jigawa, Adamawa, Gombe, duka mutanen wuraren nan mune muku fata alkhairi.
wannan ba. Na'am.
Abuja. To idan muka dawo kusa-kusa, wato muna miƙa godiyar mu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na wato cikin garin Sokoto, Shamsu. Ya Allah, Jamus ne ko Gurmaɗa, da masu jehe-jehe da masu zage-zage, 'yan comment section ƙarƙashin jagorancin shugabansu, to duka muna masu fata alkhairi, Shamsu. Haka zalika cikin wannan shiri, wato a kawo yanzu dai dangane da taimako da ake nema ma Dogon Carki, shahararren ɗan damben Jamus da Gurmaɗa wanda ya samu ibtila'i na hatsari ya kuma samu matsala ga kafa da hannu. Mutane muna godiya ta musamman, a mutane sun tallafa shansu. An haɗa masa kuɗi naira 17,000 dai sun ka fara shigowa hannu. To yaron ya kira ya nuna yana buƙata, so tuni kuma an ce dai ya bari sai an tattara bayanai a mutanen da sun ka bashi. Ya ce abin cikin uzuri yake, Shamsu na bashi, amma har yanzu dai mutane suna ci gaba da a tambaya ya za a yi su tura kuɗin su. To masu kallo a Shamsu Shagon Hassan Niga TV, ku kun ka yi wannan tambaya, kuna iya turo a 0460559156, Shehu Aminu Kajiji, GT Bank. Kuma Shamsu Shagon Niga zai samu ku wannan account number.
Kuma anan ma haka.
A nan ma za ku ga account number din, a nan wurin ne za ku tura ma Dogon Carki abin da kuka yi niyyar tallafa masa. Akwai Hajiyar Ami Saudiya, ita mata ce ta turo sako ta hannun Musbahu Kano YouTube. A insha Allahu kuma a su ma musu Musbahun suna ƙoƙarin nema masa taimako ne. Insha Allahu duk abin da sun ka tattara za a haɗa da wannan a sake bashi ya je ya ci gaba da jiya. Ana da rada gadari yayi. Mun yi kwana 2 ba mu fito ba, kuma ga aiki ya taru niki niki ga kanmu, Malam Shamsu.
Wallahi.
Amma dai za mu fara a ita shi wannan shiri da gidan damben jihar Katsina, Malam Shamsu.
Na'am.
Katsina ta Dikko ɗakin kara, kunya gare ku ba dai tsoro ba. Ni amanan mutanen Katsina, ni amanan mutanen Ƙofar Ƙaura, Fagaci Kwatas.
Ah, da Liyali out.
Ni amana Ali Jarad, ni amana Aliyu Obamas, ni amana Jamilu Ali da Musti Niga.
Ni a ranar mutanen hilin Canada.
Ni amana mutanen Sabon Unguwa.
Eh, da tashar 'yan mangwaro.
Da tashar 'yan mangwaro da 'yan kutungu ko.
Da 'yan kutungu. Har gwangwan. Har ne abin nan a Sabon Layi.
Ni Ni amana ke NKKT Football Club.
Zuwa Mobil duka.
Eh, su Ali Jarar ba su Okana.
So Okana ko Sadiqo Okana da Sule Gurgun.
Har da yara.
Eh, da Abdullahi Biyara da Fifa. Shamsu.
Na'am.
Katsina, wato akwai shahararren damben mota da mashin mai amfani da caji, wanda ina ganin wata 6 da sun ka wuce ina Katsina gabana an kasa shi, kuma mun yi wa mutane filla-filla bayanin shi wannan. To da dai an yi tankaɗe da rairaya, an yi bakatar 'yan banza, an yi ɗauki ba daɗi, an yi kwaɓin lakan mai naka, da ƙarshe ƙarshe Allah ya kai mu yau Asabar 25 ga watan 4 shekara ta 2026, za a buga wasan ƙarshe tsakanin Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda na ɓangaren Jamus da kuma Bahagon Ali Kansila Ƙarami na ɓangaren Gurumada. Haka zalika a neman na uku akwai Jiniyo Ramadan na ɓangaren Jamus da shi da Sangon na Ka'uji wanda bai kasuwa. Shamsu.
Bai kasuwa.
A sorry.
Bai kasuwa.
Wanda gagararren ɗan da mulki sun ce za mu dawo kan na ukun, za mu fara ko final ɗin za mu je?
A Mu je kan final ɗin, saboda ka san me yasa?
A'a.
Ni dai na ga Sangon Marabayanya.
Har ya kashe shagon babba.
To kuma na san dai bai yiwuwa a ce ana competition Katsina za a final na a ce da Marabayanya, kuma shi dai Junior Ramadan bai can Maraba. To da haka final ɗin a shi ya magana gaskiya.
Shamsu, ga final ya haɗa abokai. Kusan in ce ni tun dambensu da sun kai gawon Bature ya kashi Bahagon Ali Kansila, tun dai tun wannan lokaci mai gidansu ya raba dambensu tun can. Kaga duk inda an ka haɗu da Alasan da Bahagon Ali Kansila Ƙarami ba a dambe.
Ba a dambe. Sai kwanan Kwanan baya can dai Katsina.
Sun haɗu Sakkwato gabana. Kano da ƙura ta tashi ya taso ya ce shi na yi.
Katsina. Katsina ma ranar da Bahagon Yahaya ya bin ma Alasan. Sai ga sha da shi Bahagon Alkansila Ƙarami na ga ya fito yana cika hannun shi. Ka san ranar hannu ke cewa shirmin banza ne ba ana musu dambe.
Babban ne da Yahayan Tarasa kace su kai yadda za su iya To ya haka ganin ita ga wasa dai tukuna?
Yawwa, su ne yadda za su yi.
Wasa ce wanda za ta kayatar da 'yan kallo ko kana ganin akwai abin nan ɗin?
Sosai, ba kaɗan ba. Sosai za ta kayatar da 'yan kallo. Za ta kayatar da 'yan kallo fiye da yadda kowa ke tunani gaskiya.
To madalla.
Saboda kafin komai ma dai shi Aminu Nesta. A nan ina taya shi murna. Ya gode wa Allah subhanahu wata'ala ya sa abin nan yau gashi an kawo ƙarshe. Wannan ba ko muke wannan maface gaskiya da kuma dogaro ga Allah.
Wannan gaskiya ne.
To don haka wannan final ɗin ni dai ina kyautata zaton cewa lalle final ɗin nan zai yi kyau fiye da yadda ake tsammani. Sai dai yiwuwar jimawa ne, ba na tunanin gaskiya zai wani jimawa.
Shi final ɗin ba ka sa ran cewa za a daɗe ana yi ne?
Gaskiya ban tunanin cewa za a jima ana yi.
Ta mi a dalilin ka da yasa kace ba ka sa ran a daɗe ana ɗauki ba daɗi wannan final?
To. Abin da yasa shine a Bahagon Alkansila Ƙarami da Alasa ba masu zagaye fili ne a guji suna gudu ba.
Na'am, masu tsaye da kafa ne a yi ta ƙare.
Daidai gwargwado. Ba zan ce Bahagon Alkansila yana tsaye ma Alasan kai tsaye ba ɗin nan. Eh, amma dai daidai gwargwado, ni daidai wasannin shi da ke kallo ba dan adam ba dan dambe ne wanda ke ta zagaye zagaye idan nan irin nasu, ban faɗi suna ba. To kaga dan haka gaskiya ban tunanin cewa damben zai wani daɗewa, in dai har yadda kowane suke dambe yadda ni dai na sani ne. Gaskiya wannan damben ba zai wani ɓata lokaci ba.
Gaskiya ne.
Za a yi shi a ƙare, mai rabon maraye kaya.
Idan mun ka diba su biyu din, guda ba dame, guda ba hagu.
Na'am.
Guda ƙato, guda kuma bai yi da girman gudan ba.
Na'am, wannan gaskiya ne.
So height da tsawo da ƙiba da ƙarhin Alasan, da kuma in aka dibi shi kuma Bahagon Alikansila, gajeren bahago ne kuma ba kaura ƙato irin haka nan ba. Akwai wani advantage.
Ya ka dai Mirɗaɗɗe ne. Mirɗaɗɗe.
Murɗaɗɗe ne. Akwai advantage, akwai wani wanda yake da upper hand, ko in ce advantage over wani?
A ba kaɗan ba. Aminu, zan so in bayani, kuma bayani na kai tsaye ne. A damben Bahagon Alkansila. Gaskiya ka san sau da yawa ina gaya mutane. Allah bai da dole. Abin da ya tsara shi ke tabbatacce. Duk wani wanda zai zo, mutum zai zo ya bayan fili, sai dai hasashe ne, bai zama dole ba. Ba damben Bahagon Alkansila ƙaramin bai bige Alasa.
Me yasa?
Na farko, a Bahagon Alkansila ƙarami ba yadda za a yi dafa dafa da Alasa. Dalili kuwa saboda badame ne da bahago.
Ba a dafa dafa.
To, dukkanin wanda ya san dambe, tsintsar sanin dambe fa, ina gaya ma ba wanda zai aza kyamara kawai ya yi sharhi biyar faɗi ɗan garkwacin da je dambe wani ba. Wanda ya san cikakken dambe ne. To insha Allah ya san cewa dambe guda biyu sun fa ba Alasan matsala. To daga cikinsu kuma Bahagon Alkansila bai ci. Na farko, dambe na Alasan daga Kwacin Du. Wannan dambe aka iya yin shi ya fi a ƙirga bai kisa ba.
Wannan gaskiya.
Haka zalika dambe Alasan da Yahayyan Tarasa akan iya yi a jima bai kisa ba. Dalili kuwa saboda kowane su idan aka taka dambe yana kai wani dafa.
Ana dahe dahe.
Ana dahe dahe. To dogon Bahagon Zayan da Alasan, idan ka duba, ba ɗin da Alasan ya canja yanayin damben ba, da haka za a ci gaba da damben. To a lokacin sai Alasan sai canja yanayin damben, sai ya kama shi. Da ya kama shi, sai ya amfani da wannan kwarewa tashi da daban nan, sai ya neme shi daga ƙasa.
Sai mai yadda
Uppercut ake ce mai da
da turanci ba, ya ce ta tashi da haɓa ta
ya tashi da haɓa ta.
Yawwa, shi ya da Hausa.
Yawwa. Na biyu kuma, bahago wanda ya cika tsawo sosai zai iya bawa Alasan matsala. Dalili shine Alasan bai gudu. Sau da yawa za ka iya ganin cewa kana dambe da Alasan, kai ke kai mai kora, kai ke kwaruwar shi, amma shi ke yi cikinka.
Gaskiya ne.
To gaskiya wa'annan suke ba zan kawo ma misalin Sangon. Ayin ka duba daga nesa Sangon yake su kuma Alasan.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi duk suka hada jiki da Alasan, sai Alasan ya bar Sangon kwanci.
Ba magana Sangon muka yi ba, magana.
A zan ma misali ne ai. I'm just giving you an example. Don Alasan ya hada jiki da Bahagon Mai Takwasara, sai ya bi Bahagon Mai Takwasara. Meye abin da ke abin da Alasan? Ka zo ka je mai kai tsaye daga sama, kuma ka yi shi tsayi, kawai kana bahago. To daga cikin wayannan abubuwan duk da ka ji na zano, babu wanda Bahago Alkansila ya ci. Kuma bambanci na ƙarfi akwai shi, bambanci na girma akwai shi, bambanci na iyawa akwai shi. Duka Alasan ya zarce shi da wannan. Idan muka sake dawowa kuma a ƙasa muka diba form ɗin kowa a wannan lokacin a yanzu, to Alasan idan ana magana ta dambe kaf Najeriya, babu ɗan dambe wanda ke form kamar Alasan a ƙasa. Kowa ya san da wannan, wanda abin wannan lamari ne na Allah. Kafin zuwa a hutun sallah ya haɗu da wasu jarabawoyi wanda dama ɗan adam ba zai guje ma wannan ba, wanda akwai wanda ya zo gabana yana bayanin cewa ya Alasan gangara ne yake, ya riga ya ƙara damben shi. Na ce a'a, shi Allah baya da dole. Ina yawan faɗin wannan kalmar. To sai Allah subhanahu wataala kuma cikin ikon shi aka dawo wannan lokacin, sai gashi kuma Alasan, Allah subhanahu wataala cikin ikon siyasa ya dawo da sa'a, kuma abubuwan da matsalolin da ke gare ina tunanin insha Allah ya gyara. To da gaskiya wannan damben akwai fifiko sosai.
Idan mun ka diba Bahagon Alkansila, irin natsuwa da Allah ya bashi da kuma ya iya damben bahago ba da badami, ba ƙaramin iya damben badami ya yi ba, kuma ba mutum ne wanda zaka ga yana bugun banza ba.
Kuma bai da tsoro.
Ko yana dambe da tsoro. Wannan quality nashi bai iya kawo barazana ga kowane abokin damben shi, tunda ya iya dambe da dogon mutum, ya iya dambe da gajeren mutum, shi ma Bahagon Alkansila.
Abin da zai kawo mai matsala, zai iya kawo ma, zai sa kawo ma Alasan matsala kwara ɗaya ne, Aminu. Idan dai ba wannan ba, to sai dai zuwanta na rayuwa na dambe, wanda ko mutum kana iya kai duka ma ka je ka faɗi kanka.
Wannan gaskiya ne.
Wannan abin kuwa shine a Bahagon Alkansila, idan dai za su taka dambe, to ina kyautar zaton abu guda zai saurin samun matsala ya zama na cewa rinjaye Alasan shine in Alasan ya rina shi. Gaskiya shine abin da zan gaya ma, ni dai ana fahimtar kenan. In Alasan ya rena shi cewa kila ina da fifiko a kan shi, Allah bai da dole. Sannan kuma duk wanda ya ɗagawa da wata nuna isa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya ce shine ba shi ba ne ba. To in dai ba ta hanyar ya rena Bahagon Alkansila ba, a zahiri Bahagon Alkansila bai yi ma Alasan.
Za mu je jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa, Jalla Babba Hausa, yaro ko da mi ka zo an fika.
Jalla Babba Hausa.
Akwai shahararren dambe da aka hada na neman fansa, wata fansa wadda ta shekara kusan 5 zuwa 6 tana yawo. To tsakanin Masheki Autan Mamman Raba Gardama Ɗan Sanyina daga ɓangaren Jamus da kuma Bahagon Mai Takwasara 'yan dambe, bakin kare na bayan dogo, dogo baran dogo a na ɓangaren Gurmada. Shamsu, wannan damben an yi shi Katsina ya yi kisa.
Na'am, sosai.
An haɗu Abuja an yi shi ya kai su uku, damben nan bai kisa ba.
An yi shi Kano.
An zo an yi Kano sau biyu, shi ma bai yi kisa ba. An so a yi shi Sakkwato lokacin Bahagon Mai Takwasara yana cikin suspension. To Gashi kuma ta haɗa su a daidai lokacin da kowanensu yana cikin garin Kano, kowanensu yana lahiya ƙalau. Wannan damben yana ɗaya daga cikin damben da kake tunanin zai burge 'yan kallo wanga sati Kano ko kuma?
Gaskiya zai burge 'yan kallo sosai.
Ta.
Dalili ko shine wanda ke son Autan Mamman zai dibi ai Bahagon Mai Takwasara da wasu ɗin nan, wani ya bige shi, wani ya bige shi, ai hau ke gare ni. Bahagon Mai Takwasara shi kuma zai ce lalle lalle don ana bige ni bai zama duk wannan dama dambe ne. Ni kuma zan yi ƙoƙari ne in tabbatar ma mutane cewa lalle Bahagon Mai Takwasara ɗin nan yana nan. Bige mutum bai sa ka yanke mai hukuncin cewa ai kaza.
Haka.
Ka san me yasa?
A'a.
Kamar ga wanda yanzu kamar Zazu, Bahagon Mai Takwasara nan za ka iya zuwa ka yi magana.
Na'am.
Amma Autan Mamman da Bahagon Mai Takwasara, a'a. Wannan duk yadda kaga abu sai an ai Autan Mamman akwai dan bayan su da suka yi ta yi da Bahagon Mai Takwasara wanda ya cancanci a ce tuntuni ya rama kisan shi. Amma me yasa, me ya hana? Lokaci bai ba kuma. Bahagon Mai Takwasara shi idan ya zo dambe ya ɗauki abin serious. Dukkan wani abu da ya san effort da wani abu da zai sa wanda zai kai shi ga nasara, haka zai yi.
Wannan
Wanda kuma ina so mutane su iya bambancewa. Dambe tsakanin misali wane da Bahagon Mai Takwasara yana da bambanci tsakanin dambe da Autan Mamman da Bahagon Mai Takwasara.
Me a bambanci?
Damben ya fi zafi.
Dalili?
Duk wanda ya sani, idan yau zaka je ka samu Autan Mamman ka tambaye shi cikin fansar da yake so ya nema ya samu. Lalle yana da tabbacin wannan tahi ko wace zafi kila gare shi.
Haka ne.
Saboda dalili kuwa, Bahagon Mai Takwasara da kanshi ya yi bayanin cewa ya yaba ma Autan Mamman yadda ne yake nuna yana son ɗaukar fansar nan, wanda ke bayani wanda kai ya yi ma cewa idan wata ran ma suka yi dambe da Autan Mamman suka tashi sai an samu ruwa.
Wannan gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
Don haka gaskiya wannan damben, Aminu, wannan damben duk yadda mutum yake tunanin damben yake ba haka yake ba. A wannan shekarar banda damben shi kai ko damben Alasan ban tunanin cewa Bahagon Mai Takwasara ya ɗauke shi da muhimmanci kamar wannan damben. Ka san me yasa? Alasan ya bige shi kisa biyu. An zo wane ya yi dambe da wane an yi me yake so yau ya hito ya nuna?
Yana nan ba.
A zuciyata ni ma in zan hito lalle yau duba ake kaza, zan hito da ƙwarin gwiwa na cewa lalle lalle duk wani abu da na san zan iya yi sai dai in ya fi ƙarfi na zan zo in yi shirin in kare mutunci na kuma in tabbatar ma da duniya cewa ina nan. Kuma shi Bahagon Mai Takwasara na san shi da wannan zuciya, na san shi da wannan yaƙin gaskiya.
Wannan
Don haka wannan damben duk wanda ke dubin cewa ga inda yake ya ɗauke kanshi ya je ya kalli damben na yan anjima ya ga me ake kira dambe Kuma damben gaba.
Hasashe. Hasashe.
Na.
Ai shi Bahagon Mai Takwasara bai ɗauki wannan damben da gawa, don duk in an ka da Autan Mamman shi yana ƙoƙarin ma su gaisa.
Ka gane?
Amma shi Autan Mamman kaga shi ba kowa za a tada maka ga Autan Mamman ya je.
To abin da ke faruwa da zan ce ma gaba ce. Duk wanda ya san Autan Mamman ya san Autan Mamman na buƙatar fansan nan nisa ba kusa ba.
Gaskiya ne.
Har yanzu zaman da ake ciki, babban abokin gaba Autan Mamman shine Garkuwar Cindo.
Wannan gaskiya ne.
A zahiri a maganar da ake ciki yanzu yana gaban Garkuwar Cindo da kisa. Waye gaban shi? Bahagon Mai Takwasara.
Bahagon Mai Takwasara.
To lalle wannan damben lalle da Bahago ya ɗauka shi da muhimmanci bisa ga wani, haka zalika Autan Mamman ya ɗauka shi da muhimmanci bisa, amma ni dai hasashe na zan ba Autan Mamman kashi 55, zan ba Bahago Mai Takwasara 45.
Ga wannan damben, ga naka hasashe.
Ga na wani Shamsu Shagon Nega.
Yan kallo, yan kallo ku kuma menene hasashen ku? Kuma kuna da haƙƙi. Kowa ya hasashe ne.
Na'am.
Kowa ya yi hasashe ne daidai.
Tabbaci, tabbas, tabbas.
To Shamsu, idan mun ka bar Kano za mu dawo Sakkwato, birnin Shehu. Ta Shehu ce na Shehu don gaskiya an kasan ku. To wanga karo ina ganin cewa dambe fa ya dawo ta Sakkwato, Shamsu.
A nan da ya dawo Sokoto.
Ya kuma dawo da ƙafafuwa ne fa.
Da ƙafafuwan shi kuma hanna da hannayen shi masu ƙarfi.
Lokacin da kahin aje sallah kowa yana faɗin shi matasa matasa, musamman Mamman Bashar Ɗanliti zai implementing wani plan na farfadowa da dambe ta hanyar matasa, ya shiga shi ca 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 ragijan ragijan.
Na zo na yi bayani na cewa wallahi barazana ce.
Kace barazana ce. A su masu Aminu Kadnasta na Katsina sun kace suna son su hori matasa.
Na'am.
Su ɓamɓarewa dama su dama gwanaye dai sun kafi buƙata saboda ran Lahadi suka dambe.
Eh, suna dan yanzu suna ma dan ƙirƙira yanzu gaskiya.
To Kaga kowa taho da ya taso shi ce matasa matasa, amma kawo yanzu babu wanda ya ba mu matasa muhimmanci kamar Ahmad Muhammad Tambuwal.
Ai abinda to tsaya. Wannan ba magana kace ba, ta wace da ni da 'yan kallo ne. Lalle Ahmad Muhammad Tambuwal ya ba matasa dama da kuma kira, amma ta hanyar kai.
A'a.
Wallahi a ba da kai nake magana ba wannan. Da Jamus babu wanda cikin matasa babu wanda baka taimako yanzu.
Shamsu, ka duba.
Ana zaune ka zo da bagurma ɗaya ne a tallagwai na matashin ɗan dambe. Ka zo da shi na Sokoto kuma kowa ya ga damben shi.
Shamsu.
Kuma an ba kowa dama nan. Dan haka ni tsakanina ne da 'yan kallo, ni ba son wai ka nuna min kai dama za ka ma.
A wannan zaman ka yi magana da ni a matsayin ɗan jarida, ba ma wanda ya
A'a, wannan da 'yan kallo nake magana, ba magana ka bace ba nan. Da 'yan kallo, a'a.
Tambuwal ke wannan hidima, ba ni ba, ba ni ba ne.
To Tambuwal, Tambuwal. To abin da ke magana shine ɗan Liti shi ya fi ƙarfafa wannan magana bisa kuwa. To sai gashi nan kuma an zo a nan cikin jihar Sokoto kuma Ahmed Muhammad Tambuwal shi kuma Ɗan Liti shi ya faɗi, amma kuma ɗan Tambuwal shi ya aikata.
Shi ya riƙe wannan. Saboda kaga duk damben da aka yi Kano na aga duk ƙwararri na hitattu ne, manya ne aka sa kuɗi suna kwashewa. A duk da wannan magana kasan za mu yi ta da Hali Kwastam zuwa anjima. Akwai wani babban mutum daga jihar Kebbi, daga Yawuri, wanda ya ce to a yanzu matasan sun zama bayi, su aka ba kashi ga waɗanda aka samu kuɗi suna kwashewa. Ya ce mi Hali Kwastam ya fahimta da shi magana shi, ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba, amma ba ita za mu yi ba.
To da na ce ni sai na gyara wannan magana.
Mu je kai tsaye ga damben Sakkwato wanda za a yi yau Asabar, wato 25 ga watan huɗu shekara ta 2026. Wallahi akwai dambe Sakkwato. Idan ka yi sanya ka yi sake, to za a sha ba da kai ba, za a sha da kai.
Na rantsa da Allah matasa ne Sokoto malam, abun ka kale kawai.
Akwai dambe tsakanin Bahagon Ramadan da Bahagon Zayyano.
Zayyano sosai.
Na naira 50,000 da an ka sa musu su cashe. Ka gane ko?
Tabbaci tabbaci.
Akwai dambe na biyu tsakanin Bahagon Shagon Mada wanda aka ce ma na Mai maganin zafi da sanyi, da shi da Garkuwar Kurma.
Na wage ne sosai.
Na uku akwai dambe tsakanin Silaka Bahagon ɗan Najeriya da shi da Bahagon Umaru.
Umaru mai gaugawa.
Sai Shagon Jawaya da Dogon Shagon Washa da Dogon Bahagon Washa.
Ko
Shamsu, yau fa duk wanda bai zo Sakkwato ba, duk wanda bai ga damben shago ba, Duk wanda bai ga damben shago ba, wallahi shi na da sauran kallo.
Shago Sokoto wallahi yana da sauran kallo. Duk wanda bai ga damben Sokoto ba yana da sauran kallo.
Wallahi ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar zuwan kare.
Wai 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 wai.
Da wani dambe za mu fara? Ka san da yawa an ce mutuwa ta shigo.
To abin da ke faruwa na Silaka da Bahagon Umaru murhi da shi. Mu fara na Bahagon Zayyano da Bahagon Ramadan.
Bahagon Zayyano da Bahagon Ramadan, me yasa ka gan shi kamar wannan damben yana kamar na daban cikin duk sauran damben?
An yi shi a gabana ba su ɗaya ba. Kuma ni na san damben, na san yadda yake zafi, la ilaha illallah. Duk wannan damben dambe ne wanda ba dukkanin banda mutum biyu. Ina gaba kowa ke iya tsayawa a yi irin wannan bala'in da Bahagon Zayyano ba. In ka cire Bahagon Ramadan. Mutanen nan shine kuma Bahagon Ramadan yana ciki, Bahagon Shagon Shago yana ciki, Bahagon Cali yana ciki.
Bahagon Cali ƙwarai da gaske.
To su wa'annan matasan da ka gani, su za su tsaya su zo su yi dambe da Bahagon Zayyano wanda sai hankalin ka ya tashi.
Gaskiya ne.
Saboda ka san me yasa ka je na gaya ma haka?
A'a.
Shi Silaka da ake magana ai yanzu misali ai yana bi na yi misali kiso shi. Shi Bahagon Zayyano.
Ya buge Silaka.
Yawwa, amma yau idan za ka zo a duniya ka ɗauko ma damben da Bahagon Shagon Shago da Bahagon Zayyano, da na Bahagon Cali da Bahagon Zayyano wanda kowa ya bige wani, da kuma shi Bahagon Ramadan da Bahagon Zayyano, ka kalle su kai ka san cewa duk inda ake kiran dambe dambe ya kai.
Dambe ya kai dambe.
Wallahi wannan damben kai.
Kaga na kasa zama na kasa
Kai dambe yadda ka ce ɗin nan lalle dambe ya dawo Sokoto ba. Kai malam.
Kan mu bata ma 'yan kallo lokaci.
Na'am.
Menene hasashen ka ga damben Bahagon Ramadan da Bahagon Zayyano?
Tsakani da Allah sai an tashi.
Kai ba ka da wani
Ban hihita wallahi wani akan wani. Dan na san in an buga ɗin nan sai an Bahagon Zayyano yanzu dai abu biyu ne. Ƙwarewa, dabara. Bahagon Ramadan lokaci. Bahagon Ramadan yana ci da wuta fiye da yadda duk mutum ke tunani. Da haka wannan damben gaskiya sai an tashi.
Nawa gini Bahagon Shagon Mada da ya taho ya kashe Bahagon Tabararar da ya zo, ko da ya zo Bahagon Tabara kowa tsoro ne shi.
Sosai.
Ya zo ya tashi da ya buge Bahagon Tabara.
Kuma jiya sun yi wani dambe da shi da Autan na Maiwa wanda an daɗe cikin wannan gida ba a yi shi ba.
An jima.
Irin katsar da ba Autan na Maiwa ya sha ya canye ta.
Wallahi.
Dole ka jinjina ma wannan yaro, ya kai ƙarfi.
Kai, dangana. Ya kai namiji, wannan yaro ya kai madambaci wallahi.
Ya kake ganin damben Bahagon Shagon Mada da Garkuwar Kurma? Dambe ne wanda zai kayatar da 'yan kallo ga ganin ka?
To.
Dambe ne wanda kana ganin
Zai ƙayatar, amma ni tsakanin da Allah ni idan ka ce in faɗa gaskiya, shi ita gaskiya zai zan faɗi. Kyawun wannan damben yana wurin Garkuwar Kurma. Dukkanin wanda ke dambe, idan yana kallon dambe wannan lokacin, idan zai zauna kwantar da hankalin shi ya ga, zai ga cewa ba Garkuwar Kurma ba dan damben a yi ta ƙare ne kamar yadda shi nawa gini da yake ba. Ba zan manta ba, yan kwanaki kaɗan da suka wuce an yi dambe da shi da Musa, wanda a damben su uku na ƙarshe shi ya Musa uku, wanda Musa da ya zo gyara kuskuren da yake, sai gashi abin na son ya zama matsala. Me matsalar? Garkuwar Kurma sai dai kai ka kai mai yaƙi ya kauce ya daidaita, amma shi ba zai kawo ma yaƙi ba. To lalle wannan shi saka ji na ce ma in ya tsaya da yanyi, to lalle lalle dan ne.
Kamar yadda Autan na Maiwa ya tsaya sun kai.
To shine nake so, ai dama abin da ke so wannan yaron Wannan wallahi wannan dambe ya kamata a yi.
Don shi ya kamata a maimaita fa yau. Su ya Ya kamata a sake samu.
Wallahi duk cikin wayannan yan dambe na gani babu kamar wannan yaron. Kaf cikin gidan nan wallahi banda Bagon da yana kike ce. Gaba ɗaya duk ɗan damben da ke cikin gidan nan babu kamar wannan yaron.
Autan na Maiwa.
Babu, wallahi babu shi. Wannan yaron da bai da tsoro. Jiniyo ya zo yayin da wani ya ce bai yi. Yaron nan shi ya zo ya dambe da Jiniyo.
Shi ya karɓe damben nan.
Sannan yau Alasa ya zo Sokoto, ko wani duk da kake ji da shi, aka taro yaron nan, yaron aka ce mai zo kai dambe da shi, wallahi damben zai yi. Wallahi damben zai yi. Kuma ko jiya kai ka san cewa wannan yaron ya kai namiji. Ba kowa ke iya ɗauki abubuwan da Nawa Gine ba. Kuma ko shi fa ya kai ma Nawa Gine duka.
A ya sassare Nawa Gini mana.
To gaskiya wannan yaron da ka gani shi dai ga dambe.
Yadda balan ba Yawa ba ya ga cikin koko.
Wallahi an kare.
Duk ya yage shi ko ina ji fuska ta jini ta.
Ya yage ba ya ga.
Ya yage bayaga.
La ilaha illallah wa rasul. To wallahi wannan yaron da ka gani ni dai.
Ya ce sai sauri da mai da zaren ka mu ci gaba, sai Altini Bago ya ce mai Garba ya ce na amdan bin nan ba shi da maimai, sai ya kwanta hannu ne, ashe dama abin da suka buƙata ke.
Yadda Aminu Alamin Koko ta yi wani dambe da shi da wannan da baban gidan Jamman Dan Jamma, Aminu ya buga an kace a dawa, ya ce bai koma.
Shagon Kuka. Ni wallahi na kasai. Na rance da Allah bugu guda ne mai, wallahi wallahi na kasai. Mu koma dambe na uku na matasan nan.
Na'am. Na'am.
Shagon Jawaya wanda a sabon ayi kullun na Jamus. Ka san Shagon Jawaya?
Ina san shi.
Da Dogon Bahagon Washa, matashi mara tsoro kuma madambaci.
Madambaci sosai. Ai shi ya bige.
Sun yi wannan damben Kano ya buge Shagon Jawaya, sun dawo Sokoto Shagon Jawaya, amma turmin da sun kai na farko ya hi damben Alƙanin Bello da Garkuwacin wanda sun kai na ƙarshe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Wallahi tallahi.
Saboda ba ƙaramin dambe sun ka buga ba.
An yi damben da ba kai dambe yana Sokoto fa yanzu. Yadda kake magana nan.
Kuma matasa na Sokoto wallahi.
Mata a shine ai. A shine mu duk matasa ne yake gare mu. To wannan damben zai iya ce ba sai an tashi.
Shi ma ba
Amma wallahi a wallahi sai na hasashe.
To me hasashen ka?
Wallahi tallahi na ba a yi kullun sabo shi zan baki su kashi 60.
To.
Saboda mi lokacin da suka zo suke turmin na farko ranar nan. Da aka zo baya sai yake gaya ma wannan nan dogon ɗan ta gaya cewa bari kawai na gane kuskure na. Na gane ma inda kuskure na yake, bari mu koma. Ana komawa sai na gaya mai wannan likidewa. To da haka zan bashi kashi 60. Shi ayi kullum. Ayi kullun abin ma magana sabo. Ayi kullun.
Shi Shagon Jawaya.
Eh, ayi kullun. Da Dogon Bahagon Washa.
Gaskiya ne.
Wallahi duk wayannan matasan yan dambe ne. Amma fa in Dogon Bahagon Washa ya bige shi, wallahi ban mamaki dan ya kai.
To. Sai dambe na ƙarshe wanda shine misali ba mu san dai shi an damben ƙarshe da cikin hili ba ko shi an na abin nan, shine dambe tsakanin Bahagon Umaru ɗan tashan Gurmaɗa da shi da Silaka Bahagon ɗan Najeriya.
Silaka Bahagon.
Shi wannan damben, kafin mu ci gaba da hasashen da za ka yi, an yi shi Ibadan kuma an yi shi Alaba.
Sosai, gidan Alhaji Aminu.
A Ibadan ya buge Bahagon Umaru har ya faɗa cikin kwararon gota, cikin wurin nan ya faɗa. Lokacin yana ko dan koyo, bai san halin Silaka ba.
Na'am, ciki ya zo duka.
Yawwa, sun zo Alaba a ajon ranar da aka yi ajon Shagon Jango, babban abokin Bahagon Umaru, a ranar ma ya buge Bahagon Umaru.
Amma ka san dambe
Amma cewa gawa ce ta
ta kashe mai rai, don wallahi wannan yaro har ya kare da Salaka ranar.
Don Silaka bai da rai, ko da ya je dai hannu sai ya zo isuwa sai ya kace shi.
Wallahi tallahi sai ya same shi ne ka hanya.
Damben nan zai yi kyau yau?
Kai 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 kai, zai kyau.
Mi a hasashen ka gare?
Wannan gidan damben na Bahagon Umaru ne.
Na Bahagon Umaru ne.
Silaka shi kuma ya shigo nan.
Neman Neman wurin zama, eh.
Ya yi dambe jiya. Wanda ya birge 'yan kallo kuma kowa ya samu ƙarfin gwiwa cewa jarumi ya zo.
Ya burge 'yan Gaskiya ne.
Bahagon Umaru zai yi ƙoƙari ya ga cewa duk wa'ancan lokacin a yi mai biyu, yanzu zai ƙoƙari ya ga ya kare wannan ne.
Gaskiya ne.
Silaka zai yi ƙoƙari shi kuma ya bari in ni bige shi kuɗi ne nan gidan, sannan kuma duk wanda zai bige shi a wannan wurin ɗaukaka ce. Wannan damben zai kyau fiye da duk kowa ke tunani.
Akwai hasashe da za ka yi ko kuma sai an tashi?
To sai an tashi gaskiya.
Shi ma baka ba kowa rinjaye.
A'a, ina da hasashen gare ni, amma dai Yawwa, saboda tsaro ba don tsoro ba.
Eh, saboda wasu da lallai ka yi shi. To shikenan. Shamsu.
Sai an tashi iyaka, ni dai na san lalle lalle dambe ne za a yi dambe ne wanda ke da kyau.
To Shamsu, mun gode ƙwarai da ka ba mu dama mun ka tattauna da kai cikin wannan shiri. Lokacin da an ka ɗiban muna ya riga ya ƙare, duk da akwai sauran maganganu.
Sosai.
Ku tare mu shirin mu na gaba, akwai shiri na musamman akan wannan kadiya da ke faruwa a jihar Katsina ta dangane da hana kawo damben Alasan da Bahagon Ali Kansila, wanda an ka hana 'yan jarida YouTube na wannan gida.
Ɗauka cewa sai bayan kwana
sai bayan kwana 3. A ganin ku 'yan kallo, ya dace za mu yi magana da ku da mu mu yi ma kowa adalci. Malam Shamsu. Mun gode da ka ba mu.
Kuma ko daga can ko ta hanyar comment ne kana iya turo ta ka fahimta.
Ta ka fahimta duk ɗaya ne. Kuma ku biya, an buɗe branch nan ma cikin Katsina, za ku samu Jens Ice Cream. Jens Ice Cream, insha Allah za ku same shi mai inganci, ga ɗanɗano, ga garɗi, ga zaƙi, ga kuma ciki lahiya baka lahiya. Shamsu, mun gode da ka ba mu dama.
Masha Allah, ina godiya, Allah ubangiji ya taimaka mana.
Amin ya rabbi.